Wannan take tambayar wai mutum ne yake sallah sai ya bayyana a inda ake ɓoyewa, yaya matsayin wannan raka'ar yake? Babu laifi. In kin yi ta ne bisa kuskure, la haraj, kamar yadda malamai suke cewa ai aslan shi matsalar bayyana karatun sallah da ɓoye sa sunna ne. Ma'ana inda aka bayyana manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, sunna ne ka bayyana. Inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɓoye karatun sallah, sunna ne ka ɓoye shi. Kamar yadda kuma wasu ma malaman suke cewa yana daga cikin athar da aka samu cewa manzo sallallahu alaihi wasallam a wasu lokutan a salloli na sirriya yakan ɗan yi karatun ba wai bil jahar ba, amma yanda zai ji yadda wanda suke bayansa mafi kusa sukan ɗan ji. Akwai hadithin da yake daga Abi Qatada al-Harith ibn Rabi'i al-Ansari radiyallahu anhu, wanda Bukhari da Muslim suka fitar da shi, cewa manzo sallallahu alaihi wasallama yakan ɗan bayyanar da karatun sallah, ba wai bayyanarwa irin ta salatul jahariya ba, amma wani lokaci mutum yana yin karatu, ai kamar ko ke kina karatu a cikin sirri, akwai lokacin da ake dan ji sautin ki ya dan bayu zuwa ga anji wanda kike yi din. To suka ce irin wannan babu laifi, to ballantana kuma ma a ce kin yi ne bisa kuskure kin yi. Sai mas'alar da watakila take da alaka da wannan maganar taki shine mas'ala ta bayyana karatun sallah ko ɓoye shi a gurin mata. Kwanaki na taɓa ganin wani clip yana ta yawo na malamin mu Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan, Allah ya ƙara masa lafiya, yana magana akan rufe kafa a sallar mace da kuma bayyanar da karatun sallah. Mutanenmu cikin sauƙi kawai yan comment section, yan media aka yi ta faɗar maganganu, ana ganin kamar ya kawo wani sabon abu ne. Abin da ya shafi sallah, babu bambanci tsakanin mace da namiji gurin hukunce-hukuncen sallah, sai abin da addini ya togaci. Yadda namiji zai yi sallah haka za ki sallah. Abin da suka shafi mata a hukunce-hukuncensu sun shafe su ne su. Da haka harkar karatun Alƙur'ani da zaki ko karatun sallah, ko mu yi da Hausar da za a fi ganiya, karatun sallah da zaki, in kina sallah ne ke ke kaɗai ko kuma tare da 'yan uwanki mata ko kuma koda da maza a gurin maharim ɗinki ne, za ki yi sallar ki ne, sai dai yanda namiji zai ɗaga sautinsa ke ba za ki ɗaga sautin ki ya ƙarfi kamar wannan ba, amma ke ma za ki bayyana ne a bayyane yanda yake, wanda yana kusa da ke zai iya jiyan abin da kike karanta. Ban san me yasa muka samu fahimtar cewa kawai iya maza ne suke bayyana karatun sallah ba.